Shekaran jiya ne misalin dab da mangariba ranar Alhamis. To akwai abokina ne da ya kira ni zan je in same shi a Rigasa. To he na fito, he na ga wani abokina dai, na tambaye shi a ina zai je. Ya ce mun shi zai je Falwaya ne. Na ce to ya sauke ni a Falwaya ɗin, in ya so ni sai in ƙarasa. To da ya sauke ni a Falwaya, bacin ya wuce ina cikin tafiya, he wasu su biyu suka zo suka tsayar da ni. To bacin na tsaya, sai ɗaya kawai ya ci kwalana, sai kawai na ji naushi. Da ya naushe ni, ni ma sai na rama, muka fara damba da shi. To ni na riga na fi ƙarfin shi, su biyu suka zo. Ɗayan yana zuwa sai ya ja ni, kawai sai ya buga mun wuƙa, ya buga mun jackknife. A cinya ya fara buga mun, da ya buga mun a cinya sai na ji ƙafana ya yi sanyi ya riƙe. Sai ya zare ya ƙara buga mun. Da ya kawo suka sai na riƙe shi da hannu, ya ja wuƙan, sai wuƙan ya ɓarka mun hannu. Sai ya ƙara buga mun a gefen ƙugu na haka. Shine.
To amma kai a ganinka baka ba a tunaninka baka masu wani abu ko turo su akai ba?
Ni ban san su ba. Ba abin da ya haɗa ni da su. Don ko da suka zo ba wani magana da suka mun. Kawai dai sun ya dai ci kwalana ne dai kawai. Eh, an ce guda ɗaya army ne. Amma dai wanda na gani duka dai a kayan gida dai suka zo. Amma ɗaya da tracksuit na navy a jikin.
Assalamu alaikum masu bibiyar mu da sauraron mu a wannan tasha tamu mai albarka, tashar da ta saba kawo muku labarai da rahotanni akan dukkanin wasu abubuwa da suke faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya baki ɗaya. Kamar yadda kuke gani hoton wannan matashi, wannan matashi ne dai wanda yake a Kaduna a nan Hayar Rigasa, wanda wani ibtila'i ya faɗa mashi, wanda za a ce irin sababbin sojojin nan wanda suke da niyyan su fito su yi discipline ɗin mutane, ko kuma wanda suke shiga da niyyan da sun fito bayan sun gama, an gama horar da su, su zo su wuce akan mutane. To haka wannan matashi wannan abu ya faru da shi, inda ya haɗu da wasu sababbin fitowar aikin soja, suka kira shi da niyyan su aike shi, shi kuma ya nuna ba zai zo ba. Haka suka kira shi suka yayyanke shi da wuƙa. Domin samu mun tattauna da wannan matashi akan abin da ya faru, mun kuma yi tattauna da iyayensa akan yadda abin ya faru da kuma yadda suke so hukuma ta ɗau mataki akan lamarin.
Je mun sanar da hukuma, an zo an yi treating ɗin shi, washe gari da bincike bincike har an kama yaron ma yanzu. An kama shi yana station na ƙarshen kwalta Hayar Rigasa. Ana ta bincike jiya, muka ɗan haura sama, sai muka je irin muna ɗan bincike akan me ya faru jiya da daddare, me ya faru, sai muka haɗu da wani. Da muka haɗu da wani muke tambaye shi akan me ya faru, me ya faru, to bai san yayana akan wannan abun ba. Sai buɗe bakin shi yake cewa mun san shi ne, sai muka nuna a ba mu san shi ba. Sai yake cewa wai jiya da daddare ne ya zo zai wuce, sai shi sojan ya kira shi, da ya kira shi ya ƙi zuwa, sai ɗayan sai yake cewa wai a bi shi a latsa shi. Shi wanda yake gaya mun magana yana wurin akai abun. Wai a bi shi a latsa shi. To da ya je dai wai kici kici suka fara magana, shi wanda yake gaya mana wai sai yake cewa sai yaron ya so ya rashin kunya, shi kuma Mamu da sojan kenan Mahmud, wai sai ya jajjona mai jackknife sai ya ƙyale shi. Sai suka tafi suka bar shi a cikin jini. Shi haka wance yake sanar da mu a jiya.
Abin da kuka sanar ma da 'yan sanda kenan?
Eh.
A yanda aka labari ya zo min akan abin da ya faru da shi, gaskiya ban ji daɗi ba. Ba abin da ya ƙara ɗaga min hankali kamar yadda aka ce wai sojoji ne suka yi mai wannan aiki. Shi soja an ɗauke shi ne da niyyar ya kare ƙasa, sai ya zo ya danganta kuma da ya zo ne domin ya cutar da ƙasa da al'ummar da ke cikinta. Ni yanzu roƙon da nake yi ga al'ummar Annabi ko gwamnati ta taimaka ta fidda ma yaron nan haƙƙin shi akan an cutar da shi ba kan haƙƙin shi ba. Shi yaro ne ba mai fitina ba, ba wani mai neman faɗa ba, kuma wani abu ne ya shiga tsakaninsu da shi ba, balle a ce ko da mun suna jin haushin shi. To ni abin nake roƙo don Allah a taimaka a cire mishi haƙƙin shi akan cutar da shi da aka yi.
To amma da kika yi bincike baki ji irin an ce ga abin da ya musu wasu sojoji?
Tsakani da Allah, ko da aka yi bincike ba a ce ga abin da ya musu ba.
Ya kika samu labarin abin da ya haɗa su?
Yanda ya samu labari, daga bakin shi labari ya fito.
Me ya ce baki ya haɗa su?
Ya ce yana tafiya zuwa gurin abokin shi. Ya miƙe yana cikin tafiya ya ji sun ce mai he he, ya waiwayo domin ya ga da wa suke. Sai suka nuna shi ne, suka dakatar da shi. To ya tsaya akan bai san dalilin da ya sa aka dakatar da shi ba. Suna zuwa su biyu ne, ɗaya sai ya ci kwalar shi. Ko da ya ci kwalar shi bai yi wata magana ba sai ya kai mai naushi. Shi kuma ya ce ya ji ba zai iya jure wannan naushin ba, don bai san dalilin da ya sa aka yi mai wannan naushi ba. Sai shi ma ya rama, sai faɗa ya hau kaure su. Suna ta faman yi, shi ɗayan da yake bayan wancan da ya ga wannan yana so ya cutar da shi, ƙarfinsu ba ɗaya ba. Na ɗayan sai ya ciro wuƙa, Sai ya daɓa mishi a ƙafa. Ya waiwaya ya kalle shi, ya ɗaga zai ƙara mai, sai ya riƙe wuƙar. Ko da ya riƙe sai ya ja wuƙar. To da ya ja, ya ji hannun shi yana cikin jini, ya sakan mai. Sai ya dinga aika mishi da wannan wuƙa. Gashi nan kuma idan ku ya kwashe muku abin da kuka gani.
To ya kuka yi da jami'an tsaro, wani alama kuka gani na ɗaukan mataki?
Eh to, gaskiya akan inda ake ɗaukan mataki, inda ya tafi a haka muna fatan nasara.
A nan muka kawo ƙarshen labaran. Ku ci gaba da bibiyar tashar mu mai albarka domin samun bidiyon mu masu asali da inganci. Muna jin daɗin bibiyar tashar mu da kuke yi a wannan channel ɗin tamu mai albarka. Domin samun bidiyoyin masu asali da inganci, ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share. Wannan shi zai ba mu daman kawo muku dukkan wasu abubuwan da suke faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya.